5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanin labaran duniya. Za mu cewa Najeriya wata ƙungiya mai zaman kanta ta ce kimanin garuruwar arewacin ƙasar sama da 80 ne ke hannun mayaƙan ISWAP masu ikirarin jihadi. Uganda ta ayyana murkushe cutar Ebola da ta sake kunno kai a ƙasar shekarar da ta gabata. A yau kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ke nazari kan ƙarar da aka shigar da Isra'ila akan aikata kisan ƙare dangi a Gaza, tare da tantance irin girmar ɓarnar da ta yi a yankin. To ga labaran daki-daki. Wata ƙungiya a Najeriya, Christian Rights Agenda, ta bayyana cewa akwai wasu yankuna guda 80 a ƙasar da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP, wadda da dama na rayuwa ne cikin halin biyan su haraji domin su zauna lafiya. Koya masana ke kallon wannan yanayi da al'ummar yankunan ke ciki? Squadron Leader Aminu Bala Sakkwato masanin tsaro ne kuma ya mana tsokaci a kai.
Abubuwa ne wani mun ɗauki abu harkar tsaro kamar siyasa, to kuma ba siyasa ba ce, ta yaya za mu tsira tare shi nake gani. Amma wannan abubuwa da ake yi a zo a cewa kuma 80 ya za su yi har sun ka tara su kai 80, ina suka samu wannan masaniya? Su gaya ma mutane, kaga sai a karu, domin tare ake, kuma duk abin da ya same mu ya samu sauran jama'ar Najeriya, ya same su ma kansu. Saboda haka ni gaskiya abin nan nawa na hison a ce su hito su yi mana bayani kan wannan abu, mu karu kuma mu tare mu ga cewa mun maganta wannan abin.
Tunda wannan ƙasa ba ta musulmi kaɗai bace, ba ta kiristoci ɗaya bace, ƙasa ta wadda cuɗanni cuɗe ka. Kuma ba mu in muka ce mu ci gaba da irin waɗannan abubuwa, ba za mu kai ga abin ga mu ci zarafin wannan rashin samun zaman lafiya ba. Saboda ka ce kana da wata masaniya kuma tare ake, kuma baka yi bayani akan wannan abu ba. Idan kuka yi bayani kuka ce ga abin da aka yi musu, kaga sai a haɗu tare a zo a yaƙi da wannan abin. Hanya ce ma an dai suna ta gaskiya ce, kaga za a samu mahita.
Squadron Leader Aminu Bala Sokoto mai ritaya kenan. 'Yan gudun hijira a jihohin Borno da Benue na tarayyar Najeriya suna fuskantar matsanancin yunwa ko kuma matsananciyar yunwa sakamakon rage ayyukan mahimman hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki har da ayyukan hukumar jinƙai ta majalisar da kuma hukumar samar da abinci. Ana danganta wannan matsala da kuma baya da aka samu na kusan dala miliyan 60 na kuɗaɗen tafiyar da su biyo bayan matakan da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka da suka hada da dakatar da ayyukan hukumar bunƙasa ƙasashe ta USAID. 'Yan gudun hijira a sansanin Muna na Maiduguri a jihar Borno sun shafe watanni cikin matsanancin yunwa sakamakon janyewar tallafin abinci, inda shugaban sansanin Abacha Mustapha ya ce sama da mutane 40,000 na wahala kafin su samu abinci, a yayin da da dama suka koma bara. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula 18 a Najeriya sun bayyana damuwarsu akan abin da suka kira ƙoƙarin gwamnati mai ci na rushe jam'iyyun ƙasar ta maida wato tare da maida ƙasar tsarin jam'iyya ɗaya tilo. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar a ƙarshen mako, sun ce za su lamunci matakin, ba za su lamunci matakin ba, domin a cewar su duk wata demokradiyya da babu 'yan adawa ba demokradiyya ba ce. Auwal Musa Rafsanjani na daga cikin waɗanda suka sanya hannu a sanarwar ta haɗin gwiwa, ga kuma ƙarin hasken da ya mana.
To mun fito mun ba da wannan sanarwa ne don mu nuna koke-kokenmu da kuma koke-koken da jama'a da suke bayyanawa a Najeriya kan jam'iyyar gwamnati mai ci take ta fafutukar ganin cewa ta murƙushe duk wani ko kuma duk wata jam'iyyar adawa ko kuma ƙungiyoyin da suke nema a kawo gyara. Maganar kawo tarzoma a cikin jam'iyyun adawa da ake zargin gwamnati mai ci tana yi, ko kuma a yi amfani da kuɗi ko kuma a yi amfani da jami'an tsaro don a tarwatsa waɗannan jam'iyyu, mu muna ga cewa ba daidai ba ne, kuma dole ne a tashi tsaye a yaƙi wannan rashin gaskiya da adalci da ake. Dole ne a tashi tsaye a tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ba a gurgurta ta ba. Dole ne a tabbatar da kan cewa an ba wa jama'a dama don su bayyana ra'ayinsu, ba wai kawai a ce lalle sai a cikin jam'iyyar gwamnati za su tsaya ba. Ba lalle ne a ce wai dole ne sai ka yi jam'iyyar gwamnati mai ci ba. Wannan ba tsari ba ne, wannan ba daidai ba ne.
Awal Musa Rafsanjani kenan. To yanzu za mu leƙa yankin Sahel. Bayan arewaci da tsakiyar ƙasar Mali, yanzu ƙungiyar ta'addanci ta JNIM ta faɗaɗa hararanta zuwa yammacin ƙasar, musamman ma yankin kan iyakokin Mali da Murtaniya da kuma Senegal. Cibiyar nazari da bincike ta Timbuktu, wadda ta bayyana hakan cikin wani rahoto da ta fitar a wannan Litinin, ta ce masu ikirarin jihadin na ƙoƙarin kutsawa gabashin Senegal. Bakari Sambe shine daraktan cibiyar ta Timbuktu.
Oui, on le voit parce que le JNIM est dans une logique d'augmentation exponentielle des attaques violentes dans la région de Kayes, qui n'est pas n'importe quelle région, qui est la région qui relie Bamako au Sénégal avec des routes d'approvisionnement le reliant au port de Dakar, qui est crucial dans l'économie et dans l'approvisionnement de Bamako et du Mali de manière générale.
Wannan haka yake saboda ƙungiyar JNIM ta tsananta kai hare-haren wuce gona da iri a yankin Kayes, wanda yanki ne da ya haɗa Bamako da Senegal, kuma ke zama muhimmiyar hanyar isar da kayayyaki tsakanin Mali da tashar jiragen ruwa ta Dakar, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arziki da wadatar Bamako da ma Mali baki ɗaya.
Et le JNIM a multiplié par ses actions violentes entre 2021 et avec les routes d'approvisionnement le reliant au port de Dakar, qui est crucial dans l'économie et dans l'approvisionnement de Bamako et du Mali de manière générale.
Kuma JNIM ta ƙara tsananta ayyukanta na ta'addanci a tsakanin shekarar 2021 zuwa 2024 a yankin Kayes, inda ake kai wa jami'an tsaro hari da kai hari kan ayarin motoci da ke kan hanyoyi zuwa Bamako, yayin da ake ganin karuwar hare-hare a kewayen birnin.
Et le JNIM a multiplié par sept ses actions violentes entre 2021 et 2024 dans la région de Kayes, en ciblant les forces de sécurité, en s'attaquant aux convois sur les axes routiers vers Bamako, et aussi aujourd'hui des attaques qui se multiplient aux alentours de Bamako, sans oublier ce qui s'est passé en 2022 avec l'attaque spectaculaire dans le camp de Kati.
Kada a manta da mummunan harin sansanin Kati a shekarar 2022.
Fassarar kalaman Bakari Sambe. Har ila yau muna Mali, da akalla 'yan kwangila huɗu da suka ɗauki ɗaruruwan mutane aiki a kamfanin haƙar zinari na Barrick Gold a Mali sun fara sallamar ma'aikatan biyo bayan shekaru 2 na rashin jituwa tsakaninsu da gwamnatin sojin ƙasar, lamarin da ke alamta cewa har yanzu ta sauran rina a kaba a game da rikicin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Rahotanni sun ce wasu daga cikin 'yan kwangilan sun ce kamfanin Barrick ya shafe watanni bai biya su ko da sisin kwabo ba. Tun a watan Janairu da aka dakatar da aikin haƙar zinari a yankin Loulo-Gounkoto, inda kamfanin Barrick ya fi samun ma'adinin, bayan da gwamnatin ƙasar ta ƙwace ɗimbin zinari daga mahaƙar, tana mai zargin kamfanin da kaucewa biyan haraji. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Uganda ta kawo ƙarshen cutar Ebola bayan watanni 3 da samun labarin sake ɓallarta a cikin wani jami'in lafiya da ta yi a watan jami'ar lafiya kenan ta yi ajalinta, kamar yadda hukumomin suka tabbatar a Kampala, babban birnin ƙasar. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
An dai tabbatar da kawo ƙarshen wannan cuta ne bayan da aka ɗauki kwanaki 42 ba tare da sake samun koda mutum guda da ya kamu da ita ba. A farkon watan Maris ne ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta fitar da sanarwar cewa mutum 10 aka tabbatar sun kamu da wannan cuta, inda ta yi ajalin biyu daga cikinsu. Ebola ta zama wani abu mai kama da alaƙaƙai ga al'ummar Uganda, kasancewar tana ɗauke da manyan dazuka da masana ke ganin su ne ma'aji ga ƙwayar cutar. Barkewar cutar ta baya-bayan nan, wacce nau'in ƙwayar cutar Sudan ta haifar, ita ce ta tara tun bayan da ƙasar ta samu ɓullar cutar ta farko a shekara ta 2000. Uganda dai na maƙwabtaka da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wadda aka samu rahoton cewa gwamman mutane ne suka kamu da Ebola, inda a tsakanin shekarar 2018 zuwa 2020 ta yi ajalin mutum 2,300.
A yau Litinin jami'an tsaron gaɓar ruwan Tunisia suka gano gawarwakin bakin haure takwas bayan da jirgin da suke ciki ya nutse a hanyarsa ta zuwa Turai, kamar yadda wani babban jami'in tsaro ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters, da ya kara da cewa an ceto wasu mutane 29. Jirgin ya nutse ne a gaɓar ruwan birnin Ababwed kusa da Sfax, yankin da bakin hauren daga nahiyar Afirka ke amfani da shi wajen tsallakawa Turai. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta fara tantance irin girman barnar da Isra'ila ta yi a Gaza, yayin da ta fara zaman sauraron karar da aka shigar gabanta don buƙatar a tilastawa Isra'ila ta yi aiki kafada da kafada da hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falastinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Cikin makonni 6 da Amurka
An kuma buƙaci kotun ta fayyace irin tanadin da ya kamata Isra'ila ta yi a Gaza na taimakawa fararen hula ƙarƙashin doka. Ammar Hijazi, jakadan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi jawabi dalla-dalla a game da halin tagayyara da Falasɗinawa ke ciki yanzu haka a Gaza.
Starvation is here.
Humanitarian aid is being used as a weapon of war.
Yunwa ta yi katutu a nan.
9 of every 10 Palestinians have no access to safe drinking water.
Abokan rikicinmu na amfani da hana shigo da abinci a matsayin makami. 9 cikin 10 na Falasɗinawa na fama da yunwa da rashin abinci.
Storage facilities of the UN and other international agencies are empty.
Rumbunan adana abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi ƙarƙaf.
More than 12,500 wounded Palestinians, including thousands of children, now require medical evacuation to have a chance at life.
A yanzu haka sama da Falasɗinawa 12,500 na buƙatar a fidda su daga yankin don ba su taimakon lafiya na gaggawa.
Ita ma a nata ɓangaren, Elinor Hammarskjöld, jami'a a ɓangaren shari'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ya zama dole Isra'ila ta yi biyayya ga dokokin duniya, tana mai ƙarin haske kan tanade-tanaden dokar da ya zama tilas Isra'ila ta yi biyayya gare su.
These obligations include the following obligations under international humanitarian law. The overarching obligation to administer the territory for the benefit of the local population, the obligation to agree to and facilitate relief schemes, the proper working of all institutions devoted to the care and education of children, and the obligation to maintain the medical and hospital establishments and services, including those set up by United Nations entities.
Dokokinmu sun tanadi shata iyakar yankin Gaza da kuma duba yadda za a tallafa al'umma, samar da shirye-shiryen samarwa da jama'a sauƙi, tabbatar da ingantuwar samar da abinci, tsaro da kuma ilimi musamman na ƙananan yara, da kuma tabbatar da kare lafiya da rayukan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kawo yanzu yaƙin ya kashe mutane sama da 52,314 a Gaza.
A gaida Rukayya. Ƙasashen Spain da Portugal sun gamu da matsalar ɗaukewar wutar lantarki na gama gari a wannan Litinin. Lamarin da ya janyo tasgaro akan harkar sufuri ya haddasa cunkoson motoci tare da jinkiri ga matafiya ta jiragen sama. Ma'aikatan lantarki sun yi ƙoƙarin maido da wutar, amma hukumar lantarki ta ƙasar Spain ta ce ɗaukewar wutar wadda ba a san musabbabinta ba ba zai ɗauki tsawon sa'o'i 6 zuwa zai ɗauki tsawon sa'o'i 6 zuwa 10 kafin a shawo kanta. Mahukuntan sun ce watakila harin yanar gizo ne ya haddasa matsalar. A yau Litinin shugaban Rasha Vladimir Putin ya ayyana tsagaita wuta na tsawon kwanaki 3 a watan Mayu a yankin watan a yaƙin ƙasarsa da Ukraine domin gudanar da bukukuwan cika shekaru 80 da nasarar da sojojin tarayyar Soviet da ƙawayenta suka samu a yaƙin duniya na biyu. Fadar gwamnatin Rasha watan Kremlin ta ce tsagaita wutar ta sa'o'i 72 za ta fara ne daga ranar 8 zuwa 9 ga watan Mayu, lokacin da shugaba Putin zai karɓi bakuncin jagororin ƙasashen duniya, ciki har da shugaba Xi Jinping na China, domin gagarumin bikin tunawa da nasarar da suka samu akan sojojin Nazi. Gawarwakin mutane akalla 68 aka yi nasarar ɗaukowa daga ƙasashe watan ƙarƙashin baraguzan ginin da harin Amurka ya rusa a arewacin Yemen. Harin da ya shafa wani ɓangare na ginin cibiyar 'yanci ranin ƙasashen Afirka. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Cikin makonni 6 da Amurka ta shafe tana lugudan wuta a sassan Yemen da nufin masa lamba ga 'yan tawayen na Houthi masu samun goyon bayan Iran da kuma suke mara baya ga Falasɗinawan da ke yaƙi da Isra'ila a Gaza. Wannan harin shine mafi muni da aka gani, duk da cewa ko a baya hare-haren kan shafi ɗimbin fararen hula, amma a wannan ne karin farko da ya ritsa da ɗimbin 'yanci rani har mutum 68. Wani gidan talabijin na Almasira mallakin 'yan tawayen na Houthi a Yemen da ya haska yadda harin na Amurka ya barna a sansanin ya nuna yadda gine-gine suka danne tarin 'yanci rani, yayin da da dama daga cikin mamatan suka rasu wasu sassa na jikinsu saboda ƙarfin harin na makami mai linzami. Kafar Reuters da ta nemi ji daga bakin ma'aikatar tsaron Amurka game da harin ta rawaito mahukuntan ƙasar na cewa babu buƙatar bayar da hujja kan inda suka kai hari ko kuma bayar da masaniya kan inda za su kai hari a kowace ƙasa.
Ƙasar China ta buƙaci ƙasashen India da Pakistan su dakatar da musayar harin ƙananan makamai da suka ƙaddamar a daren jiya. Duk da cewa ƙasar India ta ce ta kai harin ne akan 'yan ta'adda da ke kan iyakar Pakistan a cikin dare na huɗu ana takaddama. Wanda hakan na zuwa bayan kai mummunan hari kan masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir a makon jiya. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Bayan harin da aka kai a ranar 22 ga watan Afrilu da muke ciki, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 26, ƙasar India ta bayyana mutane biyu daga cikin ukun da take zargi 'yan Pakistan ne, ko da yake Islamabad ta musanta cewa tana da hannu a ciki, wanda ta buƙaci a gudanar da bincike. Harin ya haifar da ɓacin rai da baƙin ciki a India mai rinjayen Hindu, tare da yin kiraye-kiraye kan ɗaukar mataki kan Pakistan, wacce New Delhi ke zargi da bayar da kuɗaɗe da ƙarfafa ayyukan ta'addanci a yankin Kashmir.
Yankin da ƙasashen biyu ke ikirarin nasu ne ake kuma gwabzawa a kai. Ƙasashen da ke da makaman nukiliya sun ƙaddamar da wasu tsauraran matakai a kan juna, inda India ta yi watsi da yarjejeniyar ruwa na Indus, sannan Pakistan ta rufe sararin samaniyar ta ga kamfanonin jiragen sama na India. Ko a kwanaki 2 da suka gabata, an shafe tsawon dare ana musayar wuta tsakanin dakarun India da Pakistan a yankin Kashmir, wanda ƙasashen biyu ke takaddama a kansa.
To a gaida Aisha Kabara. A karo na farko a yau Litinin, Koriya ta Arewa ta tabbatar da cewar ta aike da dakarunta don taimakawa Rasha a yaƙin da take da Ukraine a ƙarƙashin umarnin shugaba Kim Jong-un, inda ta ce ta taimakawa Rasha wajen kwato yankunanta da Ukraine ta karɓe.